إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi daga ko'ina wanda Allah maɗaukin sarki zai nufi wannan sauti ya kai kunnansu, ina mana sallama ta da fatan alkhairi ta da roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana agaji, ya ƙara mana imani, ya sa mu cika da imani. Yau muna ranar Juma'a ne, 16 ga watan Sha'aban na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 na shekara ta 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, wannan ita ce ko kuma wannan shine kashi na biyu na nasihan da mukan gabatar musamman dangane da ita wannan annoba da ta ɓarke a duniya. Wancan satin mun tattauna hanyoyin da musulmi zai ci ribar wannan zama da ake yi a gida a wasu jihohi, musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya, tare da abin nan babban birnin tarayya wato Abuja, sa'an nan da wasu jihohi musamman Lagos da Ogun, da kuma dai sauran jihohi waɗanda suke sanya dokoki irin wanda suka ga ya dace domin daƙile yaɗuwar ita wannan cuta. Allah ya tsare mu. Abinda za mu tattauna a yau yana da alaƙa da na satin da ya wuce, musamman gaba ta ƙarshe. Mun tattauna gaɓɓai guda tara na yadda mutum zai yi amfani da wannan lokaci, musamman inda aka kulle, ba shiga ba fita ba kaiwa da komowa. Mun ambaci abubuwa guda tara. Na ƙarshen na taran shine wato buƙatar mu ƙarfafa ma junanmu gwiwa da kuma yin tawakkali da imani bayan ɗaukar dukkan matakan da muke iyawa na kariya, mu miƙa al'amura ga baki ɗaya ga Allah maɗaukin sarki a matsayinmu na musulmi, cewa babu abin da zai same mu sai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya rubuta a kanmu, kuma Allah majibincin al'amuranmu ne, kuma gare shi ne wato muke dogara. To akan wannan shine wannan satin insha Allahu zai magana a taƙaice cikin 'yan mintuna bi iznillahi dangane da matsayin musulmi dangane da tsorata da firgici na ita wannan cutar ko kuma komawa wace irin cuta. Kamar yadda muka sani, idan mutum ya dubi ɗabi'ar al'umma ko kuma mutane tun bayan ɓarkewar ita wannan annoba, za a ga cewa wato wani irin mummunan tsoro da firgici ya ci ƙarfin da yawa daga cikin jama'a, ta yadda yake akwai buƙatar ya zama cewa mun yi ma junanmu saiti, mun yi ma junanmu nasiha akan yadda ya kamata mutum ya fuskanci abu idan ya zo wanda yake mai firgitar da mutane. Kai musulmi a matsayinka, komai Allah maɗaukin sarki ya riga ya bayyana maka, ya baka jago abin nan, ya baka bayani, kuma ya baka yanda ya kamata a ce ka fuskanci ko menene ya zo abin nan ya zo gare ka. Alƙur'ani ya yi bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, sahabbansa, har zuwa yau malamai suna ta bayani. Don haka dole ne ya zama cewa mutum musulmi dogaransa da amincewarsa da imaninsa ga Allah maɗaukin sarki na cewa babu abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa, ya zama cewa daidai wannan lokaci mun ƙarfafa ma junanmu shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani. Zai yiwu abin da ya sa wasu suka firgice da yawa shine ƙila yawan yaɗuwar wannan cuta da kasancewa yadda ta kawo kusan ta durƙusar da duniya, da kuma kasancewa maganinta har yanzu dai ana ta kaiwa ana komowa, kila da adadin mutanen da suka Rasu a sanadiyyanta da kuma yadda kafafen watsa labarai mai yiwuwa suke ta yin bayani a kanta. To koma menene abin da ya shafi tsoro dangane da musulmi, abu ne wanda yake malamai sun tattauna shi a babi na tauhidi, babi na aƙida. Duk abin da mutum yake jin tsoro, to lallai tsoron nan ya zama ba tsoro ne wanda ya fita a ƙa'ida na shari'a ba. Akwai tsoro na ɗabi'a wanda ɗan adam kowanne yana tsoron abin da zai iya cutar da shi. Alal misali, mutum idan ya ga maciji zai gudu saboda yana tsoron maciji, saboda cutarsa da yake cutar da shi da zai iya yi. To ire-iren irin wannan tsoro, tsoro ne na ɗabi'a wanda yake dan mutum ya gudu idan ya ga maciji, to ba za ka ce ya yi tsoro ko kuma ya ji tsoro wanda yake Allah maɗaukin sarki zai mashi hukunci a kai ba. Haka Allah maɗaukin sarki ya halicce mu, irin wannan tsoron ba a kama mutum da shi. Amma tsoro wanda ya kai ga kila har mutum ma ya fara ganin cewa ita wannan cutan ko kuma ko menene ɗin abin da yake tsoro yana da tasiri nasa na kansa wanda zai iya zartar da wannan tasirinsa ba da izinin Allah ba, to wannan mummunan tsoro ne wanda yake ya saba ma aƙidar musulunci. Ko menene ne, Allah maɗaukin sarki shine ke riƙe da shi, kuma Allah ne ke sanya ya samu wanda ya so, ya tsallake wanda ya so, ya ɗauki ran wanda ya so, ya bar wanda ya so. Shi yasa ita kanta wannan annoban da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya azaba ce da Allah ke aikawa ga wanda ya so. Kuma idan mutum musulmi ya zauna yana mai imani, mai mai da al'amarinsa ga Allah, irin wannan abin kuma ya zo ya same shi, ya zama sanadiyan ɗaukar rayuwarsa, to wannan zai zama yana da lada na abin nan wanda ya shahada. Amma tare da haka, wato azaba ce ga abin nan ga wanda ba musulmi ba. Kuma idan ya mutu a cikin irin wannan yanayi, to bai mutuwa irin wadda musulmi ya yi ba. Kuma na roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Saboda haka da za a ce wannan cutar ta je gidan kowa, in Allah maɗaukin sarki bai rubuta cewa za ta zo gidanka ko kuma za ta shafe ka ba, kana ji kana gani za ka ga cewa ta tsallake ka kuma ta taɓa duk inda Allah maɗaukin sarki ya kaddara. Saboda haka wannan kawai ya ishe kwantar mana da hankali, ya ƙara mana imani da kuma natsuwa akan cewa abin da Allah kawai ya rubuta shine yake samun abin da yake samun bawa. Allah hakika dai kam ga ɗabi'a na ɗan adam, ɗan adam baya son ko kuma yana kyamar, baya son mutuwa. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce, kuma galibi tana yiwa musamman wanda yake musulmi, in ya tsaya ya duba gaba, ya duba baya, ya duba tafiyan da ya yi, zai ga cewa da saura fa shirin nan nasa bai fa riga ya shirya ba. To tsoron mutuwa saboda ganin cewa me ka iya faruwa saboda rashin shiri, to wannan ba tsoro ne wanda Allah madaukin sarki yake kama bawa a kansa ba. Kuma ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa dan adam yana tsoron abin nan, yana tsoron mutuwa. A hadisin Bukhari na 6502, hadithul qudusi ne wanda Allah madaukin sarki ya ce, duk wanda ya gaba da masoyina, to ina mai yekuwa na cewa ya shirin yaƙi da ni. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ba wani abin da bawa zai yi wanda zai samu kusanci zuwa gare ni wanda na fi so fiye da yin abin da na farlanta a kansa. Haka nan bawa zai ta kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar ayyuka na nafila har sai Allah ya so shi. To zuwa ƙarshen wannan hadisin, Allah madaukin sarki ya ce, wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'atahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ban taɓa yin kai komo dangane da wani abu wanda nake aikatawa ba, kamar yadda nake kai komon ɗaukar ran bawa na mumini. Saboda me? Yakrahul maut, shi bawan yana ƙin mutuwa, baya son mutuwa.
Ni kuma ba na son in saba masa. A wannan ruwayan kuma hadisin ya ci gaba cewa wala budda lahu minhu, babu makawa a gare shi dan adam sai ya kai ga iyaka, ma'ana sai ya mutu. A wannan abin da hadisin ke nunawa shine cewa dan adam, wato musulmi, yana da daraja da matsayi wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yadda yake Allah madaukin sarki yana son abin da bawansa mumini yake so, kuma Allah baya son abin da bawansa mumini baya so. Amma ya riga ya rubuta mana mutuwa, saboda haka nan kowa sai ya mutu. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu sa'a ya sa mu mutu muna masu imani. Wani hadisin da ke tabbatar da cewa wato ɗan adam bai son mutuwa, hadisin Bukhari shi ma na 6506, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin iyalinsa, ya ce duk wanda yake ƙaunar saduwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to Allah madaukin sarki na ƙaunar saduwa da shi. Sai Aisha radiyallahu anha ko kuma wata daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce masa, inna lanakrahul mauta, ya manzo Allah, mu fa ba ma son mutuwa, muna kin mutuwa. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ai laisa zaki, ba abinda nake nufi kenan ba, abinda nake nufi lakinnal mu'mina idza hadarahu al-maut bushira bi ridwanillahi wa karamatihi falaysa shay'un ahabba ilayhi mimma amamahu fa ahabba liqa'a Allah wa ahabba Allah liqa'ahu, wa innal kafira idza hadara bushira bi'azabillahi wa uqubatihi falaysa shay'un akraha ilayhi mimma amamahu fakariha liqa Allah wa kariha Allah liqa'ahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da nake nufi shine cewa shi mumini idan lokacin rasuwansa ya zo, sai a mashi bushara da rahamar Ubangiji da yardansa da karama da zai samu a wajen Allah madaukin sarki, sai ya zama cewa babu abin da yake so wannan lokacin fiye da ya sadu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma Allah madaukin sarki shi ma yana son ya sadu da shi. Sa'annan kafiri idan nasa lokacin ya zo aka mai bishara da azaba da akuba, shi kuma ba abin da yake kyama a duniya kamar wannan abin nan. Shi kuma Allah madaukin sarki shi ma yana kyaman haɗuwa da shi, amma da haka nan sai ya mutu. To waɗannan hadisai guda biyu sun tabbatar da cewa ɗan adam, musamman musulmi, to baya son ya mutu, yana kyamar mutuwa saboda irin tunanin kila abubuwan da ka iya fuskantar sa na hisabi. To irin wannan tsoron ko kuma rashin son mutuwa ba abin zargi ba ne ba, sai bawa ya yi ƙoƙarin ta kyautata ayyuka da tuba da kuma kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na gaba shine ya zama cewa musulmi kullum yana duban menene shari'a ta tsara a cikin dukkan abin da zai yi. Saboda haka nan dangane da tsoro, lalle kar mutum ya tsoraci wani abu, musamman tun da ita wannan cuta muke magana, ko kuma wani abu daban wanda ake jin tsoro, to kar ya tsorace shi tare da itikadin cewa wannan abun yana da tasiri nasa na kansa, yana iya yin aikin da Allah maɗaukin sarki bai umarce shi ba, ko kuma yana iya kaiwa inda Allah maɗaukin sarki bai yarda ya kai ba da ƙarfinsa shi kansa. To wannan ya saba ma da musulunci, kuma wannan mummunan itikadi ne. Domin musulmi ya yi imanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ke da mallaki na komai, kuma babu abin da ke iya tasiri sai abin da Allah maɗaukin sarki ya yarda ya tasiri a iri kaza ko lokaci kaza ko wuri kaza. Sannan duk da irin wannan na cewa kar mutum ya irin wannan tsoron, hakanan kuma kar imani kada ya ci a'a ai mu akwai imani, saboda haka nan a nuna mashi ya ce a je a nuna mashi wanda ya kamu da corona ko kuma wanda yake da cuta iri kaza wanda take iya yaduwa, ya je ya rungume shi ko ya kama shi ko ya wane ne da sauransu. To wannan kuma imani ko kuma shari'ar musulunci ba ta yarda cewa saboda imanin ka ka je kai haka ba. Ka ɗauki mataki iyakar abin da kake iyawa kamar yadda shari'a ta tsara.
Sa'annan dogaranka kacokan ya zama ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan a irin wannan yanayi, bayan ka yi abin da kake iya wanda shari'a ta yarda da shi, abin ya zo ya same ka, to alhamdulillah, nurun ala nurin, haske bisa haske, ka bi umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya kawo ma shi a haka, to sai ya zama shahada. Sai Allah madaukin sarki kuma ya karɓe ka a matsayin shahidi. Muna roƙon Allah ya mana agaji ya karɓe mu shahada. Saboda a ka'ida ta musulunci, Allah bai yadda bawa ya je ya jefa kansa akan abin da yake musiba ko kuma abin nan halaka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka", kada ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. A hadisi shahararre, musamman daidai wannan lokaci ana ta ambatansa, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yake magana akan annoba, ya ce idan kun ji labarinsa a wani wuri ko wani gari, kada ku shiga. Idan kuma ya faru a ƙasan da kuke ko garin da kuke, to kar ku fita domin guje masa. Wannan shine ka'ida, wato mutum ya tsaya ya yarda da hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na gaba da zai nuna mana cewa ko kwanta mana da hankali shine cewa ita fa mutuwan nan abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta ta ga kowane mai rai, kuma za ta zo ne ko kuma tana zuwa ne a lokacin da Allah maɗaukin sarki ya riga ya iyakance wa mutum ajali. In wannan ajali mutum ya cimma ajalin nan, to yana so bai so, ya shirya bai shirya ba, ya ɗauki mataki bai ɗauki mataki ba, to sai ya fa tafi. Wannan shine abin nan, shine ka'ida. Shi ya sanya idan ka duba ayoyi na Alkur'ani suna nan da yawa inda mun nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake maganan ajali, ajali, ajali. Misali, a An'am Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: "Huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun." Yani Allah ya halicce mu daga yumbu, sa'annan kuma ya hukunta ajali kayyadadde, kuma Allah madaukin sarki wannan lokacin yana nan a wajensa. A Araf ma irin wannan aya: "Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan sa'atan wa la yastaqdimun." Kowace al'umma tana da lokaci da Allah madaukin sarki ya iyakance mata. Idan lokacin ya zo kuma, to ba a yin gaugawansa kuma ba za a abin nan jinkirta ba. A Yunus Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: "Qul la amliku li nafsi darran wala naf'a illa ma sha Allah, likulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun." Yunus ayata 49. Ajali in ya zo dai babu jinkirtawa, kuma sa'an nan ba za a gaggauta shi ba idan bai zo ba. A Hijir Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: "Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun." Ba zai wuce ba kuma ba zai jinkirta ba lokaci. Aya ta 5. Sannan a Mu'minun Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake maimaita wannan lokaci lokaci ɗin nan dai: "Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Nahl ne wannan ta 61. A Mu'minun: "Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun." Duk dai ga sunan waɗannan ayoyi waɗanda yake ga sunan cike a cikin Alkur'ani wanda Allah madaukin sarki ya ambata, in dai aka cimma lokaci to shikenan maganar tafiya ta zo. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin, wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha." Munafiqun ayata 11. To haka dai abubuwan duk suke, kowane musulmi ya riga ya yi imani da wannan. To tunda ko mun yi imani da haka, to mu miƙa wuya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mu yi abin da muke iyawa na ɗaukar matakai wanda shari'a ta amince da shi, wanda ka'idoji na lafiya ake ta bayanansa, dukansu ka'idoji ne na musulunci in an lura. To sa'an nan komai yana hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ake buƙatar musulmi ya yi. Sannan wani abu da ya kamata dukkan mu mun sani, sai dai kuma ƙara jaddadawa da kuma tunatarwa, shine cewa Ita fa mutuwa ba ta fi kusanci ga mara lafiya ba fiye da yadda take kusa ga wanda yake lafiyayye. Wannan gabaki ɗaya mu kowa yana iya kawo misalai cewa wani gashi an rabu da shi lafiya ba ko ciwon kai, amma an tashi babu shi. Ko ya yi tafiya lokaci kaza, gashi nan zan dawo kaza kaza, bai dawo ba. Ko abubuwa ga su nan, sa'an nan kuma ga mara lafiyan shi kuma yana nan dai ana ta kaiwa da komowa. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa ko da mutum ya kamu da cuta, alal misali ga waɗanda suka riga suka kamu, to kar mutum ya karaya, ya sanya ma ransa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lafiya. Sa'an nan ya ta tuba a cikin wannan lokacin wannan jinya tasa, ya ta istighfari. In Allah ya so ya ba shi lafiya, alhamdulillah, wannan jinya ta zama masa kafara da kankarewar zunubi. In kuma Allah ya kaddara cewa ta tafi da shi, to shikenan sai ya tafi yana tsarkakakke wanda ya yarda da Ubangiji kuma Allah madaukin sarki ya yarda da shi. A wasu labarai guda uku da nake so na kawo, wanda yake na san kowa yana da irin nashi labaran waɗanda yake sun tabbata, wanda ke nuna cewa ita mutuwa ba fa tana kusa, ba tafi kusa ga mara lafiya ba fiye da mai lafiya. Sai dai galibi na tunani na ɗan adam ana ganin cewa in dai aka ce mutum ya rasu a ce, ah, ciwo yayi ko me ya same shi, wane ne da sauransu haka, saboda yanayin an san cewa da yawa mara lafiya kan rasu, amma sau da yawa marasa lafiyayyun suna mutuwa su bar masu lafiya. Akwai wani bidiyo da na taɓa kalla wanda ambulance ne, ma'ana mota ta ɗaukar marasa lafiya, ta ɗauko wani mara lafiya, sannan tare da su akwai direba, akwai likita, akwai kuma nas. Allah maɗaukin sarki ya kaddara aka yi hatsari akan hanya. Dukkan su waɗannan lafiyayyun da direban da nas ɗin da likitan gaba ɗayan suka rasu, sai shi mara lafiyan da ake ɗauke da shi shine kuma bai rasu ba. Kaga wannan ashe wannan ya nuna kenan ba abin ajali ne, su nasu ajalin yayi kuma ta wannan hanyar, saboda haka suka rasu. Shi kuma da bai da lafiyan lokacinsa bai ba, don haka nan yana nan sai lokacin ya yi, sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya karɓe shi. Sa'an nan na biyu, waɗannan guda biyun na karanta su ne a cikin littafin Dr. Aidul Karni, wanda yake ambata a cikin littafin Salatu Hazan, ya hakaito daga Sheikh Tantawi, ya ce ya ji yana faɗa cewa a wani wuri a Sham akwai wani mutum wanda yake yana da mota, babban mota haka. To shikenan yana kan tafiya sai ya bai wa wani lift, ma'ana ya rage ma wani hanya, a abin nan ya taimaka masa. To a cikin motar akwai gatanan wannan abin nan da ake sa gawa, ba makara ba, tanan casket. To wannan abin yana da marfi, saboda haka ana ta cikin tafiya shikenan sai aka balle da ruwa. Ana ballewa da ruwa, mutumin ya ga zai jika, sai ya buɗe wannan abin nan ɗin kawai sai ya shiga ya kwanta a ciki domin ya tsiratar da kanshi daga ruwa. Ana nan kuma ana cikin tafiya sai direban ya sake taimaka ma wani, shi ma ya hau motan ya zauna kusa da wannan abin nan akwatin gawa. To ana ta tafiya, ana ta tafiya, sai shi wannan shi bai san cewa akwai wani a cikin akwatin gawa ba. Ana cikin tafiya sai wannan wanda ke cikin akwatin gawa, tun da dama yana da ransa, yana so ya tabbatar da cewa ruwa ya tsaya ko bai tsaya ba, sai ya dan buɗe sai ya fito da hannunsa haka yana dan jin ko ruwa zai dan taba mai hannu. Shi kuma wannan da ke zaune da kusa da akwatin gawa yana ganin wannan hannu sai ya zaton cewa mamaci ne zai tazo, saboda haka nan ya firgita ya tsorata kawai sai ya tsilgo. Wannan kuma mota ta taka shi ya zama sanadiyar ajalinsa. Kun ga wannan me ya kawo wannan? Me ajali, lokacinsa ya zo kuma sababin da Allah madaukin sarki ya kaddara masa na tafiya kenan. Sannan a labarin na biyu shine cewa shi kuma wannan direba ne.
Direba ne wanda yake direban bas, an cika da fasinja. Ana kan hanya sai fasinjoji suka ga cewa yana ta juyawa, ya kalli hagu ya kalli dama, ya kalli hagu ya kalli dama. Kawai sai ba wani notice, kawai sai ya tsaya. Yana tsayawa sai fasinjoji suka ce, "Me sun ya ka tsaya?" Ce, "Ah, ai na tsaya ne ga wani dattijo can wurin yana so ya zo abin nan, yana tsaye da ni domin ya hau shi ma ya shiga motar nan." Suka ce, "Mu ba mu ga kowa ba." Ce, "Ku duba, ga ya can, ga ya can, ku je ku duba shi." Suka ce, "Mu ba mu gani, ba mu ga kowa ba." Ya ce, "Ga ya nan, to ga ya nan ya zo, zai zo ya hau." Dukkan suka ce, "Wallahi mu ba abin da muka gani." Shikenan kawai sai aka ga cewa direba ya mutu. Magana kenan. Kaga zai yi wannan dattijo da ya gani ila abin nan mala'ika ne, mala'ikan mutuwa ne. To kaga darasi a nan shine cewa su Allah ta'ala bai kaddara lokacin mutuwansu ba ne. Sai ya zama Allah ya tsayar da direban, mala'ika ya zo ya ɗauki ransa ba tare da mota tana cikin kwalewa a guje ba, ya zama cewa an ɗauki ransa, mota ce ta tangal-tangal, mutane su shiga wani hali. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddara lokacin su yayi ba, saboda haka nan ya tsaye da shi cak, Allah kuma ya kawo mala'ika ya ɗauki ransa shi kaɗai, fasinjoji kuma ba wanda wani abu ya samu. Waɗannan kawai ‘yan misalai ne, na san kowa yana da misalai da yawa waɗanda zai kawo wanda ke nuna cewa ita wato rayuwar nan lokaci ne, in Allah maɗaukin sarki ya kawo mutum ta, to shikenan zai tafi, yana da ciwo, baya da ciwo, ya shirya, bai shirya ba, gaba ɗaya zai tafi. Saboda haka nan maganinta shine cewa mu ƙara imani da kusanci ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma yarda da abin da ya kaddara, sa'an nan kuma da ƙoƙarin yin ayyuka na ƙwarai da tuba daga zunubi. Wannan shi zai zama mana kuɓuta da tsira a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kullum mu zama cewa muna cikin shiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ya ku wanda kai imani, ku ji tsoron Allah madaukin sarki, sa'an nan kowace rai ta duba ta gani menene ta aika, menene ta gabatar domin me, domin gobe ranar tashin alkiyama, wani aiki na alkhairi mutum ya gabatar wanda in Allah Tabaraka wa ta'ala ya dubi wannan aiki, duk da hali na takaitawa irin namu na ɗan adam, Allah madaukin sarki sai ya yafe ma bawa, sa'an nan ya saka shi gidan aljanna. To haka ake so kullum mutum ya dunga abin nan, ya dunga tunani, ya dunga duban gaba, ya duba baya, ya duba me yayi na ƙwarai ya ƙara, me yayi mara kyau ya tuba, menene ina ya takaita wanda yake zai iya ƙarawa, ina ne gashi nan, haka mutum zai dinga yi. Sa'annan ya yawaita roƙon gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan ya zama cewa yana nadama cikin abin da ya gabatar wanda yake mummuna. To in yana haka, to wannan shine kenan yana cikin shiri na mutuwa. Sa'annan da yawaita tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da Allah madaukin sarki ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa daga baki da, amma cewa ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku roki gafararsa, saboda ni kaina ina tuba zuwa ga Allah madaukin sarki a cikin yini sau 70, wani lokaci ya ce sau 100, ko kuma aksara min 70 marra, ko fiye da abin nan 70. Saboda haka in mutum ya zama yana raye, yana ayyuka na ƙwarai, yana tuba, yana kyautatawa inda yake, yana binciken kansa, yana abin nan zargin kansa, yana istighfari, to lokacin da mutuwa za ta zo masa, cikin ikon Allah za ta zo masa alhali yana bawan Allah na ƙwarai. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi mutum a matsayin bako, bakon girma, a matsayin wanda yake ana juyayin rabuwa da shi, kuma yana murnan saduwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar wancan hadisin farkon tattauna mu da muka kawo, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ke son saduwa da Allah, Allah yana son saduwa da shi, har zuwa ƙarshen sa inda ya ce abin nan mumini idan lokacin tafiyansa ya zo, Aka yi mai bishara da yardan Ubangiji da karamansa, sai ji ba abin da yake ƙauna a duniyan nan fiye da saduwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'annan shi kuma Allah yana son saduwa da shi. Kuma sa'annan ta yadda yake mutum ya zama daga cikin, kamar yadda wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune aka wuce da gawa, ya ce mai mustarihun wa mustarahun minhu. قالوا يا رسول الله ما المستريح والمستراح منه؟ قال العبد المؤمن يستريح من نصب الدنيا وأذاها إلى رحمة الله، والعبد الفاجر يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. A wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka ce an wuce da gawa, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce me mustarihun wa mustarahun, ko dai wanda yake ya huta ne ko kuma wanda an huta daga bala'insa. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, meye ma'anan mustarihun wa mustarahun minhu? Yace eh, in ma dai bawa ne mumini wanda yake mutuwansa ya huta da dukkan wani balahira da wani bala'i da musibu da fitintinu na wannan duniya, ya gabata zuwa ga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma bawa ne mugu, shi kuma an huta da shi, bayi waɗanda yake cutarwa sun huta da shi, kai gari ma an huta da shi, itatuwa ma sun huta da shi, dabbobi ma sun huta da shi. Malamai, ina jin Annawawi idan ban mance ba, a sharhin hadisin yake cewa ta yaya itatuwa da dabbobi sun huta da shi? Dabbobi wahalan da yake masu da ba su da yunwa da duka da sauransu, to sun huta. Itatuwa ma sun huta saboda bala'in sai yana sa Allah madaukin sarki ya tauye adadin ruwan sama, saboda haka ne su ma itatuwan da tsirrai duk sai sun samu wahala saboda bala'in wannan mutum. Kun ga mutane sun huta, gari ya huta, itatuwa sun huta, sa'annan kuma mai dabbobi ma duka sun huta. To Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga kasancewa cikin irin waɗannan bayan. To ala ayi halin, yan uwa, wannan shine tunatarwar namu na yau, tare da fatan cewa mu ƙara imani, mu ƙara miƙa wuya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kowane hali, ba halin jarabawa ta COVID-19 ba, kowace irin jarabawa ce ta zo ma mutum a matsayin shi shi kadai ko kuma a matsayin al'umma, to a yi abin da shari'a ta ce a yi na ɗaukar mataki, sa'an nan a miƙa al'amura ga baki ɗaya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ke da komai, shi ke da kowa, shi ke iya tsarewa, shi ke iya aikowa, shi ke iya tsayarwa, shi ke iya komai. Wanda ya wannan kuma yake da wannan imanin, to ya huta ma kansa. Ba wani abu a duniyan nan wanda zai firgita shi ko ya girgiza shi ya raba shi da imaninsa har ya sanya ya ga cewa abu kaza yana da tasiri fiye da ma tasirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ko kuma daidai da tasiri irin na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To da fatan wannan tunatarwa insha Allahu za ta yi mani amfani da na yi da kuma duk wanda sautin zai kai mawa. Da fatan kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye ma al'umma gabaki ɗaya, ya yaye mana wannan cuta wadda yake tana ta kai da komo, wanda a sanadiyyanta abubuwa sun tsaya, masallatai an rufe, salloli na jam'i, abin nan, abin da ya shafi harkoki na kasuwanci da sauransu gabaki ɗaya abubuwa duk sun tsaya. Wannan Allah madaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya tsayawanta kuma dakatarwanta, Allah madaukin sarki ya sanya a wuri kusa yake. Allah ta'ala ka dakatar mana da ita, ya Ubangiji Allah. Ya Allah madaukin sarki, kar ka tsawaita lokacin wannan annoba. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka. Allah tabaraka wa ta'ala, kai mai ikon yi ne akan komai, kai mai ikon tsayarwa ne, ya Ubangiji Allah, ka dakatar da ita, ka ɗauke mana wannan musiba. Kuma abinda muka rasa gabaki ɗaya, imma wanda ya shafi dukiya ko imma wanda ya shafi wani aiki na ibada, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu ladansa cikakke. Da yake dama ya tabbata a hadisi cewa idan uzuri ya kama mutum, abin da ya kasance yana yi alhali yana lafiyayye zaunannen gida, Allah zai bashi. Idza marida al-abdu aw safara Kataba Allahu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan bawa ya tafiya, abin da ya kasance yana yi ya gaza yi, ko kuma bai lafiya ya gaza yin abin da ya kasance da yana yi, to Allah sai ya rubuta masa abin da ya kasance yana yi a lokacin da yana lafiya ɗin nan cikakke. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da muka tauye muka gaza gabatar da shi a sanadiyar wannan abin nan annoba, Allah Ta'ala kai mana gafara kuma ka ba mu shi ladansa cikakke. Allah madaukin sarki ka tsare mu, ka ƙara mana imani, ka sanya wannan annoba yadda ta same mu, insha Allah muna masu miƙa wuya, masu imani, to zama wucewanta ya zama cewa ƙarin imani ne a gare mu gabaki ɗaya. Allah madaukin sarki ya warkar da waɗanda suka kamu, waɗanda suka rasu Allah madaukin sarki ya sanya sun yi shahada musulmin su, waɗanda kuma ba su kamu ba gabaki ɗaya mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.